Kullum kutsa kai ake a cikin lamarin manzon Allah, kullum dannawa ake, saboda min kogin ba shi da iyaka. Duka abin da halittar ta samu fa, ka ji kamar kan fata ɗaya daga cikin wannan kogin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dan haka mu ƙara riƙe annabi da kyau, kamar da maulan mai wuddari ke gaya mana kullum, mu riƙe annabi da kyau. Domin me? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man wajada rasulullahi wajada kulli shay. Duk wanda ya samu annabi ya samu komai. Da kake nema ko bayan samun manzon Allah? Da kake nema? Wannan alfaza yake fadana bi arwa ila baka ita da ce da sai ana fansar manzon Allah da rayuka, ce ka da mun fansar da rayukan mu saboda manzon Allah. Kamar ya zami wanda ake buƙata kullum, shi sa ke cewa habbatu fawzan wa magana. Ita ƙaunar manzon Allah rabo ce kuma ganima ce. Da haka kaga wani bayi kai ka nace, wani dinga cewa kai ka fiyawa, sai ke cewa wa ma za alai in jitu bi hubbi, in Shehu Ibrahim, kai ni ba ruwana da wanda ke cewa na haukace da soyayyar mu a cikin soyayyar manzon Allah. Ba ruwana ka ce na haukace, dawo a haukacen miki. Wani jununu fununu ko hauka kala kala ne, ko ina shi haukan wani akan kuɗi yake, wani akan budurwa, wani akan gida, wani akan mota, ko ba haka ba ne? Kowa wa kullu walillahu wa barhama batalan bi ahmad, kowa da wanda aka jarabce da sansa. Amma mu fa an jarabce da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.